الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد بن عبد الله بتبغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ali Imran. Mun aji karatun da ya gabata aya ta 160 daidai. A yau muna nawa ga watan ku? Muna 20 ga watan Rabiul Awwal 1445, 5 daga watan Bature na goma 2024 da 23. Za mu tashi aya ta 61, zama na 78. Abin nan wannan sura na 21. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tsarkake annabinsa da annabawan Allah baki ɗaya sun tsarkaku ga kowane irin datti na naƙasi na jiki ko na halaye. Allah ya kore yaudara da cuta da cin amana ga annabawan Allah, domin Allah bai aza saƙon manzanci ne ga wanda halaye ne ba su kammalu ba. Allah shi ka zaɓen wanda ya dace ya ba annabta tun daga ƙurciya ta bai yi abin a sha ba, balle daɗa bayan ya zan annabi. Ba iktisabi aka a same shi ba. Haka Allah ya kore yaudara ga annabawan Allah baki ɗaya, balle mafificin girman halitta, mafi girman annabawa, cikon annabawa, shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ma kana lin nabiyyin an yugulla, bai dacewa, bai ko kamata a dingina annabi da yaudara ba. Abinda agululi ɓoye kayan yaƙi, ganima da aka tara ka ɗiba ka ajiye kanka.
Annabi in an ma ya samu nashi ka watsarwa, to ina magana ya aji muka ne? Annabi bai tana nan ya aji don gobe a samu abin da za a yi. Da an samu yau aka rabewa, wanda ya musulta kai ne da za a ba shi girman dutsen Uhudu na zinari, ba zai kwana uku a gida ne ba, duka zai wacewa. Da Allah ya kore wannan halaye mummuna ga annabinsa, su ce wa man ya galul ya ati bi ma galla yawmul qiyama. Dukkan mutumin da ya yaudara aka ba shi abin al'umma ajiya, ko yana da dama ya kai kusa ga dukiyar al'umma ya tana riƙe garai, ya ɗiban makai ne, ya tara makai ne. Ina da abin ga rabanin ofisa da tare tafanes, ina yan abin ga mai sunan su ga arce ne rabano, yan tana rabano kuka ce mata, ina sauran daraktoci fanes da sauran duk masu riƙe ga dukiyar al'umma da yan su ofisa. A baka dukiyar al'umma kawa kanka babbar ɗiba, kuma tun ana ɗiba ta daidai buƙata, har yanzu an buce ɗiba buƙata. Ke suke mutum jiya kun san shi bai da ko gidan kai ne, amma yanzu da ya riƙa wata ofis kamin a ayyana gida haɗari, ɗiba ɗaya haka yana sayan gidaje, da an haida sabon gida a ce sai wani, kuma ba kasuwanci yake ba fa, ba abin da a tsaya ta ila duki al'umma ta kuma kowa sani. Kuma na ga abin Numan. Kuma gwamnati tana da laihi galibi irin waɗanda mayau da na suka kwashi al'umma, abin duki al'umma suka tara da su gwamnati ka yi. Kai da kan riƙe mata arzikinta baka taɓa ba, in ka sauka baka da komai an manta da kaya, ka zama maman kwana sore. Mi aka gwada ma al'umma su yi yaudarar in kana son ai da kaya. Kuma mutane yan boko su ma kan suka rikice wannan kujerar da kake bata gare ta a yau, ana sarrafa dukiyar al'umma da kaya, ka sani gobe ba kai ba ne. Ashe awa al'umma mafita, ko kayi ritaya ko ka bar kujerar, an wa al'umma ginshiƙin da ba za su tozarta ba. Domin in kana masa kujerar a yau, gobe ba kai na ba, sai ka iske mutum na da gida 100 amma ya kama sayar da su. Wata rana har na gidan ma waye na zama nai sai ya sayar, saboda ba a kulla mai kyau ba, ba a shirya mai kyau ba, kuma ɗauki haya life yawon dubai da a ta a duba ƙasashe aka yi. To Allah ya ce dukkan mutumin da ya yaudara aka ba shi dukiya al'umma ya aje maka ne, ya ɗibi nashi ya ɓoye, zai zo da wannan abin da ya yaudara ranar ƙiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan Allah ce za mu biya kowace rai da tsayar da ta aikata. Wa hum la yuzlamun. Ba wanda za mu zalunta mu ɗora mai abin da bai yi ba, ba wanda za mu zalunta mu rage mai abin da ya yi. Idan ka yi lada mai yawa, duk yawanta za a biyan ka da ita. Idan kuma ka yi zunubi mai yawa, kuma komi ƙanƙanan zunubi nan sai an ɗora ma abinka. Allah ka sauƙa mana. Al-gululu huwa al-kitmanun min al-ganima. Abin da aka ce ma gululi, ɓoyan abin da aka samu na ganima. Wal khiyanatu fi kulli ma yatamawwahu al-insan, da yaudarar ga duk abin da ɗan adam ka dukiya da shi ya, wa huwa muharraman ijma'an. Shi gululi haramun na ijma'in malaman duniya. Bal huwa min al-kaba'ir, shina daga cikin babban laihi. Ka aje yaƙi da kai a samu ganima aka ɗora ɗiba kana aje makanka. Annabi ya musulta wani zai zo ranar ƙiyama yana ɗauke da raƙumi a kai na hina mai kuwa, wani ɗauke da sa, wani ɗauke da akuya ta nemi bowa. Gwargwadon abin da ka ɗiba, gwargwadon abin da ka rashi da shi ranar ƙiyama, ɗauki abin kanka kana buɗe kayan mutane aji. Ka san lahira sai ka kaya. Mu 'yan Najeriya buhu buhu da gani ga wani ya yi da kwan buhuwa baka san za a yi na da su ba, shi ɗora biyan mu layi layi. Ka kalla yau ko ciyaman na local government aka baka ka saci dukiyar a local government, mutum dubu nawa a local government, ya za ka iya raba masu dukiyar da ka ɗiba? Kowa sai ka biya shi. To balle a ce jiha, balle a ce ƙasa baki ɗaya, an baka taska ƙasa ka ɗauka ka yaudara, kuma ita gwamnati tana kallo. Allah ya wa wani ɗan masu tarayya, ban riƙa sunan shi ba, albarka, ya ce a bar ruwa ruwa In ana son maganin cin hanci, a tsaya tsakani da Allah, ai albashin da ya ishi kowa. A dibi albashin ka yana isai ma gida, yana buƙata maka abincin ka, yana buƙatar ma rayuwar ƴaƴanka da ɗanga. Amma bai yiwa a baka abin da bai isa ka, kuma ga dukiya ga hannun a cikin ka taɓa. Kaga ita gwamnati, don Allah yanzu kai wannan tsadar da ra'a ce buhu 80,000, Dangote 60,000 ko 50,000, wanda ba Dangote 80 da wani abu ko?
Shi dai wanga 90 yake ba.
Eh?
Shi dai wanga 90 yake wallahi.
Yanzu shi?
Wallahi 90 yake.
To ana magana 100.
Dole ya 90 yake.
To ya 90, albashinka 30, ko kai da matarka a ƙaza kwashewa.
Ni na 90%.
‘Yan ƙwadugo su cije su mai da albashi 250, minimum wage 250. Allah ya sauwaƙa mana. Wannan in ana son a daidaita a ƙasa, al'umma su rage sata, doka aka yi kuma a baka abin da ka saka.
Wallahi kuma akwai shi.
Amma a yi doka dukkan wanda ya yaudara shi ko ga hukuncin da aka yi ne.
Wallahi akwai.
Sannan a wa ma'aikata makoma, dan yanzu saboda Allah mai ansar 200,000 a halin yanzu federal government, idan ya yi ritaya wannan pension scheme muka ce mishi da aka kirkiro bai ansa 100,000. Wanda ya saba rayuwa da 200,000 ya dawo yanzu bai iya ansa 100,000.
Suna
Ina magana abu ga kaga buƙatar shi kai kuma shi wa kai da tanadi don in ya ritaya mi zai rikawa. Sannan kuma a ce kuma sai ka shekara ɗaya kana jiran haɗin ka shi hito, to mi da ka ci ka shekara ɗaya ta yi. Kaga duk wani gyara na wanda ya kamata gwamnati ta yi gyara in ana son a rage yaudara.
To sai ta yake nan ba.
Sai ta hamuna tun da ita da ka ƙare fashi ɗinka na fara aiki, sai dai ko su akwai yaudara gratuity.
Ok, gratuity albashi tsakaninka da salarin ka bai wuce abin komi na bai wuce 10,000 ko 15,000 bambanci.
Eh, wato kaga shi babu wadura.
Bai bambanci.
To kaga akwai sauƙi ita state. Allah ta'ala ya sa mu gane. Bal huwa min al-kaba'ir, shi wannan khiyana din boyan abin da aka samu daga cikin babban laifi, kama ta dulla alaihi al-azi al-aya al-karima, kamar yadda wannan aya mai girma ke nuna wa gaida na tabin da su na nasa. Wa akhbara Allah ta'ala, Allah ya ba da labari annahum ma yanbaghi, bai dace ba, wala yaliqu, bai kamata ba, bin nabiyyin, ga wani annabi, an yaghalla shi yaudara, li'anna al-gulula, domin yaudara, kama alimat, kamar da ka sani, min a'azami zunubi, daga cikin mafi girman zunubi, wa sharrul uyub, tana daga cikin mafi sharrin aibi. Don ko cikin al'umma aka ce ana buƙatar kaya sun ɓace na yaudara, ko da aka iska cikin jikakka, ai kaga ka kunyata.
To kunya.
Wa qad sana Allah ta'ala anbiya'ahu, Allah ya tsara annabawansa ga wannan kullum wannan halaye, an kulle ma ya hada shi ga duk abin da ka zuba da mutuncin su, wa ya qadafi kai kuma su ga gare su. Wa ja'alahum afdalul alamin, Allah ya sanya annabawa su ne mafifita a cikin talakai akhlaqan, ga halaye na ƙwarai. Wa adahum nuhusan, su ne suka yi kowa tsarkin zuciya. Wa azkahum wa atyabahum, su ne suka yi kowa kyakkyawan halaye da tsarkin halaye. Wa nazamu an kulli aibin, Allah ya tsallake annabawa kowane irin aibi. Wa ja'alahum muhallal risalatihi, annabawa Allah ya saka su ne wurin ajin manzancinsa, wa ma'adin hikimati, kuma wurin da hikima ta kaitowa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah shi ya san inda yake aje risalatai. Allah bai aza manzanci ne ga mutumin banza. Faman tajarrada ilmul abdi bi wahid minhum, don haka ya tuɓi ga isarin bawa ɗaya daga cikin waɗannan halaye. Wa yajzum bi salamatihim, yanke annabawan Allah dukkaninsu suna nagari ne, suna tsira. Min kulli amrin ya qadu fihim, sun tsira ga dukkan wani al'amarin da suka gare su. Wala yutaju ila dalil, babu buƙatar ma sai ka tsaya ka ce to mi Allah ne annabawa kaza, zaɓe na daga Allah, haka Allah ya abi ne. Alal fasadi ma qila fihim min adaihim, sun tsallaku ga duk abin da maƙiyin suka faɗa a kansu. Shi ke ne mai suka ko ya soka ya san bai da abin suka gare su. Har ƙala Allah shi mai rahama, sarki na wanda ya musulunta, da Ƙuraishawa suka kawo abin nan, sahabbai suka fara hijira suka je ƙasa ta Habasha, sai kiraye sahabbai yake tambayar su wane ne, suka ce su mabiyan wani annabi ne da an ka aiko annabin ƙarshe kaza ka suka yi bayani. Ya ce ya san mutanen Makka suna zuwa kan cin kasuwa Habasha, a je abinci ko sun taho. Sai aka je an ka samu kole ko sun taho, sai ce a kira mai su.
A zo su fada. Aka zo su fada, aka kawo su gaban sarki, ga waɗanda musulmi, kowa ya san kowa, kun san waɗanda ce sun san su. Ya ce menene gaskiyar mutumin da an ka ce ya bayyana garinku, wanda waɗanda mabiya ne na? Suka ce lalle yana na ya bayyana garinmu. Menene yake kira kai ne? Suka ce yana kira ga abota mu Allah shi kadai da sada zumunta da wa uwaye da'a. To wanda ake magana a kai ne Abu Sufyan, shi a shugaban tawaga. Annabi dan uwa ne na ya sai da tambaci cikin ku zama kusa gare shi cikin arnan ga Abu Sufyan ya ce niya, ya ce to zo kusa. Ya ce ba don gudun ka a ce na yi abin kunya ba, na yi ƙarya.
Kuma shi na kafi.
Kalla kahiri na, amma saboda yana shugaba a ce ya yi ƙarya haka gudun kunya a ce ya bar abu haɗi ga ɗiya ne. Ya ce wala da na haɗu su abubuwa, amma duk da haka ne gince faɗi halayen manzon Allah na gari. Har ne ka ce hina gudun ya kunya ya yi ƙarya. Mu yanzu ma ƙarya ita aburgewa, ita iya siyasa, ita iya mulki, ita iya da ka a wallahi ya Maradona mara imani ne, ba Maradona ba. Allah ta'ala ya sa mu gane.
Amin.
Allah yana ba da manzanci ne ga duk wanda ya ba ya cace wannan aiki. Li'anna ma'arifatu nabuwwatahum, domin Allah shi san abin nan sanin annabtarsa, talzimu dafa'i zalika, ya lazumci tunkuɗe mai dukkan wani aibi. Walidha ata bi sigatin, don haka sai Allah ya zo da wata siga yamna'u ma'aha wujudul fi'li minhum, wanda ake samun wani aiki cikin wanda sai Allah ce ma kana ma yanbagi wa ma kana lin nabiyin ko bai yiwa da sai Allah ya sa ya kore abin, ba magana tambaya ba. Fa qala an ce ma kana lin nabiyyin an yughalla, bai dace ga wani annabi ayyamtanu ya hanu wa yastahilu ya koru ala man khatarahu Allah li nubuwwatihi, ga dukkan wanda Allah ya zaba da annabcinsa. Summa zakara alwa'idin ala man ghalla, sannan Allah ya ambaci kace ga duk wanda ka yaudara. Allah ya ce wa man yughlil, dukkan mai yaudara ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da yake yaudara a ranar kiyama. Ya ati bihi hamilan ala zahrihi, zai ɗauke da shi, zai zo ran kiyama yana ɗauke da shi. Haiwanan kana au mata'an, kaya ne ko kuɗi ko dabba suna a kanka, au gaira zalika ko wani wannan. Yu'adhibihi yawmal qiyama, za a mai azaba da shi wannan kayan da ya yaudara ranar kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a biya dukkan wani mayaudari da abin da algalu wa ghairihi, mayaudari na ko wani mayaudari, kowa sai an biya shi da aikin da ya aikata mu Allah. Kullu man yufa ajrahu wa wuzrahu, kowa za a cika mai in ma lada ta in ma zunubinsa, alamin idrar kasabihi, gwargwadon aikin da yi. Wa hum la yuzlamun, ba a zalunta kowa a rage mai abin da ya aikata. Wala yuzadu fi sayyi'atihim, ba wanda ka yi zunubi 10 a ƙara mai na 11, a abin da ka ga shi ne zabin ka da shi. Wala madaduna shay'an min hisanatin, kuma babu wanda aka tauye ma wani kyakkyawan aiki ne a ga lada ta kai mai miliyan da ɗaya a ce to a bari da gode da miliyan da Allah ya duk ɗai a zan ya shiga, a'a sai an gama ma ɗayanka. Allah ya sa mu gane. Wa ta'ammal husn hadal ihtizaz, ita kai kulaye kai kiyaye ga wannan kyakkyawan tsarewar da Allah ya tsayar annabin sa fi hadhihi al-aya karima, a cikin wannan aya mai girma, lamma zakar al-uqubatul gal, yayin da Allah ya ambaci uquba wanda kuma yayi yaudara, wa annahu ya'ti yawm al-qiyama, zai zo ranar kiyama ma ghallahu da abin yaudara. Walamma arada an yadhkara tawfiyatuhu, lokacin da Allah ce zai cika mai wa jaza'u sakasa, wa kana iktisarihi ala ghal, sai Allah ya takaita mai ga irin yaudar da yi. Yuffa bi mafhumin an yi anna ghayrahu, cewa za a cika mai abin fahimta ga waninsa min anwa'il amilin, dukkan aikin da ka aikata na yaudarar da wanda ba yaudara ba za a biya ne. Adai la yufa, kamar an ce ba a biyan ka wanka dina a tabin lafzil am, sai Allah ya zo da lafazi ga baki ɗaya, jami'in lahu wa ghairihi, za a biya ma duk aikin da kake, summa yufa kullu nafsin ma kasabat, ba yaudara ɗaya ba, da walakanta sallah da saba ma iya da wane da wane, duk za a tarkata laihanka a zo ma da abin ka ranar kiyama. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah yake tambaya, ka ce tambaya tabbatarwa gaba bayan Allah da suke daidaita awa wani wannan yana neman yarda Allah ga ayyukansa, yana aikata aikin abin da Allah ka so yayi aiki tsakanin shi da Allah don ba yarda Allah. Shi ko wanga duk inda hushin Allah na yake, ai ba sai an tambaya ma suna ɗaya. Allah ya ce ba su daidai, ai suna da bambancin daraja, wani na saman san mai, wani na ƙasan ƙasai. Sanda wani ya je lahira shi sama ɗaya ke yi, ba ko sama guda ba, samman sammai. Shi ko wannan zuwa lahira yana ƙasan ƙasai. Kaga darajat akwai bambanci. Allah ya ce afa man ittaba ridwanallahi, wanda ke neman yarda Allah ga ayyukansa shi ka faɗa dukkan aikin da yake ina na aka aikin Allah a dukiyarsa, a rayuwarsa, a lokutansa, yana faɗa aikin yarda Allah. Yana daidai kaman ba a bisa haɗin min lada, kaman wanda ya koma da hushi daga Allah. Shi ko ina a sabon Allah yake, in kana son ka gane shi da sabon Allah yanzu kana ganin shi, kuma kai da kanka san wani, kai da kanka wani inda za ka hukunci ka san dan wuta na, sai dai abu na ga Allah. Duk inda kana son ka gane wurin sabon Allah, in dai ana son a gawa ne to a shi sabon Allah. Yanzu in ana son a biɗi riji sai an ce a biɗi wani, kai ba ka limaminci ko sai harkar banza. In ana son dan matan banza ce aka biɗi wani ko wanci. In ana sa a ta wurin ƙwarai ce a ta inda wani. In ana buɗe hoto a ce a ga wani. In ana buɗe kaza a buɗe wani. Kaga shi da kai ne wani ya taƙaita kai ne ga aikin alkhairi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa cikin wannan duniya akwai wanda shi magaliqul abinan mafatihul khairi wa magaliqul shar, shi mabudin alkhairi na yana kulle sharri, barna ɗaya ka faɗa hirushi kashe ta, gyara ɗaya ka son shi aikata. Shi ko wani fa, shi ko mafatihul shar wa magaliqul shar, shi ko kullu sharri ya ka faɗa tona alheri ya kashe wa. In ya gaya mata kai ba su da Allah magani wasu ƙarfi, ƙyale su da Allah, ƙyale su, wai ba kashe wuta a ƙyale su sai an ji wani to ba ka gani yanzu ai kai da faɗa bai kallo ba, kuma wai tsoho ga magana dan ba na cije ba. In ya iske a barna to za a yi yanzu su ba su a kai tsaya ka jiya shi bai kusan a yanzu ba disco ba, ina ba da kaza, ina ba da kaza, ina ba da kaza, ku zo ga gida na can na ba ku dama a ce ai duk abin da aka so. Wa'azi kaga Allah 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 su ustazan nan ba abin da cikin Allah damuwa, kaga shi alheri abu ya so. Allah ka tsare mu. Allah ya ce to waɗannan haka wa ma'awahum jahannam, makoma su jahannama, wa bi'sal masir, cir da makoma a ƙara rayuwa a cikin jahannama. Allah ya ce hum darajatin inda Allah, su waɗansu matakai na a wajen Allah, tsakanin masu da'a Allah da masu saɓon Allah akwai fifiko mai ɗimbin yawa. Wallahu basirin bima ya'malun, Allah masani na mai lura na ga ake aikatawa. Ya kubir ta'ala, Allah yana ba da labari annahu la yastawi man kana qasduhu, bai daidai wanda manuwa ta ridwanullahi ba da yadda Allah, wal amali ala ma yurdihi, da aikata abin da ka neman yarda Allah, kamar laisa kazalika, ba su daidai kamar wanda abba haka ba. Mimman huwa mukibbun alal ma'asi, ba su ɗaya ga wanda ya nace ga sabon Allah, min sukhta rabbihi, husata da ubangiji ne. Wa hadha la yastawiyani fil hukmi llahi, wa yannan ba su ɗaya ko wajen hukuncin Allah, wal hikmatillahi, haka hukima ta ubangiji Allah bai aje su guda. Wa fi fitratil ibadillahi, a tunanin dan adam kaga wannan mai aikin Allah ɗaya kai wanga saban Allah ɗaya kai, ai ko ba ka aje su daidai. Allah ka sauka mana, Allah ka sa mu cikin nagari. Allah ce afa man kana mu'minan, wanda ya zama imani na baya da komai sai aikin Allah, kaman kana fasikan, suna da wanda aikin fasiki na bai komai sai saban Allah, ba su dai la yastawa, ba su daidaituwa. Wali hadha qala, don haka Allah ce hum darajatun inda Allah, su waɗannan tsakanin nagari da mummuna akwai bambanci mai nisa, masaukaiyansu ba guda ba. Kullu haula'i mutawafituna fi darajatihim, dukkan waɗanda kowannen su mai tsere ne tsakanin matakan zaman su wa manazilin zaman su.
Bi hasbi tafawutin fi amalihim, yadda ya tsere ma ga wa Allah aiki, haka ko lahira zai tsere ma ga kusanci ga Allah. Ko kana sallah ba ka ɗaya da wani mai sallah, kai minti 3 ka ƙare ma Allah sallah, kai kana ɗaya da manzon Allah sai kafa sai kumburi. Eh, kai ko minti 3 wani ma a zuhurin da ita ko ci tsawo, in ya mutu minti bai magane kai ai abin ga shaf shaf. Wani kullun karatun Qur'ani yake, kai ko da kai da karatun Qur'ani kila sai azumi ya dawo.
Sai.
Sai oh, amma ta sai ai yanzu an nake cikin azumin ko a sauke Qur'ani da ya fara ya aji kasala, wani sati guda ko wata ya sauke Qur'ani. Wani kullun ya samu kuɗi ne wurin alheri ya kashe su, kai ko da ka samu wurin sabon Allah ba su ɗai. Allah ba su a cikin nagari. Allah yake mallan yake cewa fal mutabbi'una li ridwanillahi, masu biyar da Allah, yas'auna fi nail darajatil ulya, suna aiki na don neman matakai uliyat, madaukaka matakai, wal munazil wal garafat, da masaukai madaukaka da gidaje can sama dakuna. Wa yudihim Allah min fadlihi wa judihi, Allah zai ba su cikin falalatai da baiwarsa, ala qadar amalin, gurgudan ayyukan kowa. Sanda wani na gida na ɗaya, wani na can gida na 15, dan ba aikin guda ba, wani na can gida na 100 da wani abu. Wal mutuna limasahadatillahi, su ko masu biya hushin Allah sanda suka sa mu Allah, yas'auna fi nusuli fi darakat, su ko suna ƙoƙari a masaukayyansu na sauka a wajen riskan kasan wuta. Wanda duk ya hika sabon Allah hika nisa cikin jahannama, ila asfala safilin, har zuwa na kasan kasan kasai. Kullun ala hasbi amalihi, kowa gwargwadon aiki ne. Yadda aljanna ba wuri guda ba ne, gidan wani na gaba ga gidanka.
Na'am.
In kai ka hau mataki na 10, ka bar wani mataki na 1, shi ko wani can mataki na 100, kaga akwai daraja.
Na'am. Na'am.
Haka nan wutar, sanda kana gida na 1, wani gida na 10 hake, wani na 20, wani na can na 100. Allah ka tsare mu. Wallahu basirin bi amalihim, Allah mai lura na masani ga ayyukanku. La yakhfa alaihi shay'un minha shay'un, ko mai boyuwa daga ayyukan bayu ga Allah. Bal qad alamiha, komi Allah sani. Wa athbataha fi lawhil mahfuz, kuma Allah ya tabbatar da aikin kowa cikin lawhil mahfuz. Wa wakkala mala'ikatahu, kuma Allah ya wakalta mala'iku ne amana'ul kiram, amintattu masu girma, an yakata buruha, su rubuta aikin kowa da ya aikata. Wa yahfuzuha, su tsara ayyukan nan, wa yadbatuha, su tabbatar da su kiyaye su, don a ce lahira babu kuskure, a biya ka aikin da ka aikata ba a zalunce ka da misƙalar zalatan ba, babu ragi ba ƙari. Allah ka ba mu aiki na gwari. Allah ya ce
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma wannan al'umma baiwar da ya musu mafi girman baiwa da ni'ima. Allah ya wa wannan al'umma baiwa mafi girma na aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma. Allah shi ka cikin al'ummar manzon Allah ba ƙaramar daraja ta ba. Babu wata al'ummar da aka wa baiwa da sauƙa musu bauta da tara musu aiki mai lada mai ɗimbin yawa, aiki ɗan kaɗan, sai wannan al'umma. Mun samu matsayi da daraja don hiyayyen uba, hiyayyen jagora, hiyayyen annabawa da manzanni, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana tabbata mu wannan al'umma babu wata baiwa da yayi ga wata al'umma kamar ba su baiwar wannan annabcin da Allah ya ba annabi Muhammad, aiko manzon Allah cikin wannan al'umma. Allah ka ba mu iko cin wannan baiwa da kai mana. Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙan Allah ya baiwa ga masu imani. Ta ƙarshe idh ba'atha fihim rasulan, ta yadda Allah ya aiko manzo a cikin su, min anfusihim, cikin su mutum dan uwansu, ba mala'ika an ka aiko ba.
Lai. Jini ba.
Inda an aiko mutum mala'ika ba ku da daraja, amma a tsamu wani cikin ku a ce shi ya zan annabi, shi a darajar mutane.
Wasu mula suka ce min anfasahu, mafi kyawun mutane. Allah ya zaɓi sai da wanda ya kowa halaye na gari ya ba shi annabta.
Allahu
To Allah ya yi mana baiwa, Allah ya zaɓi annabi Muhammad, mutum ba aljani ba mala'ika ba, kuma ya zaɓi mafi tsalkin halaye na gari. Allah da kai ne yake cewa innaka la ala khulqin azim, ma'aiki kana cikin masa halaye mai ɗaukaka mafi girma. Wannan manzon ya talu alaihim ayatul Allah, yana gaya mana, manzon yana gaya karanta mana ayoyin Allah, mu ji saƙon Allah wadda al'umma ba ta samun wani saƙo mai ratsa jiki da sa al'umma su ji cewa saƙo ne daga Allah kamar wannan Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Wannan littafin da Allah ya bamu kuma Allah ya ɗaga sa ya ba shi girma, duk harafi da ka karanta Allah zai baka lada 10. Ba wani littafin da za ka karantawa ka aji. Idan yaron ka ya je primary school, ya ƙara primary school, biology, chemistry, physics, komai da ya karanta sun yi watsi daga nan. Da ya je jami'a ba su za a yi ba, kuma ko za su za a yi mai physics na, amma ba shi ba. Waɗancan sunan su ɗaya sun yi abin expiring. Ƙur'ani na expiring. Idan yaron kana secondary school, ayar da an ka gaya mai a ƙur'ani, idan munasaba ta kama aka je cikin jami'a, in PhD da shi ita ta zai jayowa. Amma istinbadin da hitar da maganganun da mai PhD da mai secondary school ba ɗaya suke ba. Amma shi ƙur'ani shine jiya, shine yau,
Shine
kuma gobe da jibi. Barna ba ta zuwa gabansa da bayansa, tsararre daga Allah.
la ya'ti
Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan littafin da Allah ya ba al'umma su karance shi, annabi ya karanta musu su iya shi, su kuma su karanta su samu lada. In sun karanta saƙon da a cikin wannan littafi, yuzakkihim, zai tsarkar da su ga duk wata irin barna. Dukkan halaye mara kyawu za su bar shi. Hali mara kyawu shirka da Allah. Ƙur'ani ka raba mutane shirka da Allah. Duk inda za ka faɗa abuwa mutane tauhidi ka bar Ƙur'ani, yaya yana da kana ba faɗa tauhidi da kana ba. Duk wani halaye na gari yana cikin Ƙur'ani. Kuma duk a gwada ma mummunan halayen da ba a son ka yi yana cikin Ƙur'ani. Da duk lokacin da aka koya ma nagari, in an gaya ma gaskiya an raba ka da mi? Ƙarya. In an koya ma amana an raba ka da mi? Da haka duk saƙon Ƙur'ani sanda ya karantar da kai nagari ya hana ka ga mummuna. Wa yu'allimul kitaba, Allah ya ce kuma suna sanar su littafin Allah shine abin da ke cikin wannan Qur'ani, wal hikma, da saƙon da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayanin hadisan da Allah yake Annabi ke faɗa a cikinsa da ayyukansa. Wa in kanu, ko da duniya ta zamo min qablu, gabanin wannan baiwa ta Qur'ani da manzon Allah da Allah ya zo da Qur'ani, lafi dalalin mubin, al'umma na cikin bata bayananniya, suna cikin gabawa, ba wanda ya san inda za ana. Mutane kawai kowa na bauta da ya ga dama, ba tsari, ba a san makoma ba, babu fahimtar juna, babu zama lahiya ga juna, babu kwanciyar hankali, gidan su wani gidan su wani, gaba da kashin kai shi ɗaya a tsakanin mutane. Kowa in kana ƙoƙarin ka yi ƙarhi na ka zan zarumi don ka kare rayuwarka, kare rayuwar gidanka. In an ka hika ƙarhi sai ɗaya rana a zo a kawo ma hari, amma da kai da 'ya'yanka bayu. Amma annabi ya zo mu da al'umma tsari da kwanciyar hankali da zama lahiya. Aka raba su bauta itace suka koma ga bautar Allah. Aka raba su da dukkan wani arbab, wani abin bauta wanda ba daidai ba, zuwa ga bautar Allah makaɗaici. Allah ta'ala ka samu ci wannan ni'ima. Allah ce malla yake cewa hadhihi minnatu allati imtanna Allah biha ala ibadihi. Wannan wata ni'ima ce wadda Allah ya ni'imta bayu ne da ita. Akbar ni'im, mafi girman ni'ima, bal asalha, ita ce ma asalin kowace ni'ima. Wa hiya imtinanu alaihim, ita ce bai wadda Allah ya wa wannan al'umma bi hadha rasulul karim, a wannan manzo mai girma, allazi anfazahumullahu bihi min ad-dalala, wanda da shi Allah ya tsamu al'umma daga bata. Da suna cikin halaka, babu tsarin rayuwa, amma da annabi Allah ya tsama da mu da dukkan bata ko wace iri. Wa asamahum bihi min halaka, da ita ce Allah ya tsamar da al'umma daga halaka. Da ko mutu wuta ɗaya da babu mai bautar Allah.
Na'am.
Amma daga ita Allah ya tsamar da mu ba mai bautar. Kana tuhummawa ne in ya mutu aljanna yi, ko yana da kurakurai, matuƙa yana da tauhidi, Kana zama da ina yi aljanna da ko babu ga ni'ima. Wa qala Allah ta'ala ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haqiqan Allah ya baiwa akan masu imani, idh ba'atha fihim rasula, ta yadda aiko musu manzo jikada daga Allah, min anfusihim, daga cikin su, ya arifuna nisbahu, sun san dangantaka ta Muhammad dan Abdullah bin Hashim bin Quraish, ba Quraish ba adna ne. Wa halihi, kuma sun san halayensa tun annabi na cikin kurciya, ba a san shi da asha ba, ba irin ka ba ne ko da ka girma tukanan shiya da ka fashe ba su da iyaka, wanda ka bata bai da iyaka, wanda ka ba kashi bai da iyaka, wanda ka turmuza da kai da shi ba da iyaka.
Ci mutum.
Halayen Allah ne ya sauwaka. Amma annabi tun yana da kurciya ta kowa san halayensa, bai tashi da halayen banza ba. Wa lisanihi, a harshen annabi a san shi da alfasha ba, ba a san da zage-zage ba, ba a san da cuta ba. Min qaumihim wa qabilatihim, kuma an san suwa ne al'umma ta da kabila ta. Nasihan lahum, mai nasiha na ga al'umma, mushfiqan alaihi, mai tausayi na ga al'umman nan. Ya talu alaihim ayatihi, yana karanta mu al'umma lafuzan ayoyin Qur'anin Allah. Ya alimamu alfaziha, yana koya mu al'umma lafuzan da ke cikin Qur'ani, wa ma'aniha, da ma'anonin Qur'ani. Bayan an koya ma kuma a gaya ma ga abin da Allah ka so, domin Qur'ani ga garbadau ne, mai sauƙi na ga irin mu da mu yi karatu ba, kuma mawuyaci na ga masanan. Shi in ka ji larabcin Qur'ani sai ka ji kamar ka gane, amma su uwayenmu malaman in suka hau Qur'ani sai suka cewa rigima a ciki, ana da buƙata da kaza da kaza da kaza. To annabi shi ke fayyace ba al'umma manufar Qur'ani. Wa yuzakkihim, kuma yana tsarkar da al'umma mina shirki, daga shirka da duk wani irin halayen da ba na ƙware ba, wal ma'asi, da sabon Allah, wal raza'il, da mummunan halaye, wasa'il musawi'il akhlaq, da sauran dukkan mummunan halaye. Wa yu'allimul kitaba, yana sanar da su jinsin littafin Allah, ai in ma jinsin kitabi allazi huwa alquran, ko dai ya zama sai su wannan jinsi na Qur'anin Allah. Wa yakunu, sai ya kasance qaulul Allah ce talu alaihim ayatihi, almurad bihi al-ayatul kauniyya, ya kasance cewa in tunda an ce yana kada su ya talu alaihi ayatihi, kuma nan an ce wa yu'allimul kitaba, kenan wancan ana gwada mana annabi yana karantar da su ayoyi na yanayin duniya. Allah ya samar da kaza, ya samar da kaza, ya samar da kaza, duniyar ga rana, ga wata, ga tahiyar dare, ga tahiyar yini, da ayyukan da Allah ka yi wanda ka jan hankalinka gano akwai mai kula da wannan aikin. Al murad bil kitabi, ko ya zama abin nuhi da wannan an ka ce kitabi huna al kitabat, yana koya mutane rubutawa. Larabawa ummiyuna, babu karatu babu rubutu. Annabi ya zo musu da wannan rubutu da karatu. Da iyaka zaune ake, wanda ya rubutu har abin mamaki na. Sannan ma rubutun da annabi ya koya ma al'umma ga garba dauna, don wancan lokaci babu ta'un, babu ya'un, babu shinun, babu gainun,
Kara zube.
kara zubi duka, da ya'un da shinun da sinin da shinun duk guda ne ga rubutu, amma wurin karatu za ka kiyaye abin da an ka faɗi.
Akwai wahala. Wallahi. Akwai wahala.
Kaga wata sai fikira ta ƙwarai. Babu bambanci tsakanin shinin da sinin,
Amma
duk guda ne. Babu bambanci tsakanin sadun da dadun, duk guda ne. Babu bambanci tsakanin kafin da fa'un, duk guda ne. Babu bambanci tsakanin za'un da ba'un, duk guda ne. Amma lafazan da za ka kiyaye shi gane gonga kaza ne, gonga kaza ne. Da an ka samu irin mu'amawa sai an kai mana jamakahi.
hai Allah mun gode.
Wai amma wai ka ga Bahaushe Allah ya sauka sai ya ga sinin ya ce sa'un, in ya zo ga sa'un kuma ce sa'un, in ya zo ga sadun kuma ce sa'un. Kai ka ga tun da ka ganin su da bambanci, ka san dole akwai bambancin, amma duk ya bige. In ka to kai wannan ce kai da Allah kalai da ka tu kakale na kakale Qur'anin akakale. Allah ya sa mu gane. Fa yakunu qad tamanna Allah alaihim bi ta'lim alkitabi wal kitaba, sai ya kasance Allah ya wa wannan bai al'umma baiwa da sanar da su yadda ake karatu da rubutu, allati biha tadrukul ulum wa tahfazu, wanda da karatun da rubutu aka samun dukkan wani ilimi kuma a tsare shi. Don ko ga karatun kayi karatu, in babu rubutun a rubuta, ilimi zai Sai waye gari babu shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wal hikima, da kuma shi ce hikima sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ke fassara mana Qur'ani. Wa hiya sunnatu, ce sunna allati hiya shaqiqatul Qur'an, ita ce ƴan uwar Qur'ani, iwa da ƙani. Wa wada'ul ashiya mawadi'iha, da ita ce za mu ɗora abu wuraren da suke. Allah ya ce in kun tashi zuwa sallah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Wannan aya ta faɗi galibin farololin Qur'ani, ai farololin arwalla. Amma yadda ta zo haka nan ya ma mu ganewa aikin manzon Allah shi ke faɗa mana ga yanda aka nufi ai alwallan, ba tsuran Qur'ani ba. Don hina waɗanda ke ɗauka Qur'ani tantagariya ta su ce za su bauta ma Allah da shiya, duk duniya sun yi koma cikin rudani da rashin hankali. Na farko, uban wa ya kawo musu Qur'ani? Akwai wanda da shi an kada Qur'ani cikin su? Babu wanda ya kawo musu shiya. Yadda aka yadda ka ce hadisin nan da ka kiya, su ne mahazu hadisin, su ne suka rubuta wannan Qur'ani. Don ba ka ɗau shi an kai daga sama fim ya faɗi ba. Ka ɗauka, in ma ka ɗau shi an kai daga sama Qur'ani ya sauka ƙasa, to kuma ai Qur'anin ba ɗauka shi an kai ba, wani na ya buga shi ya rubuta. Idan ka yadda ana ya rubutawa, ka amintu da abin da a ciki daga Allah ne, ka karanta ka yi aiki. In tun da kwafi na wasu ka yi ba ha gudun hadisi don ka sa rudani, to da cikin kwafin ma sai a sa rudanin. Amma wanda zai ce zai bauta ma Allah da Qur'ani tsura ne, ba bauta Allah za shi ba, zai dai shirka da Allah, zai wa Allah wasa, ba cikin musulunci. Qur'ani dole bai tahiya sai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ka yi ka bauta ma Allah, shari'ar ta zo dunkule a cikin Qur'ani, fayyace ta hina ga manzon Allah. Dukkaninsu da za ka tambaya, domin aiki na fikira, akwai hukunce-hukunce da suka zo ga al'umma suna aikata su a rabon gado. Ƙur'ani shine asalin rabon gado. Akwai amma matsalolin da in an tambaye su babu su cikin Ƙur'ani. Matsalar rayuwar ma akwai wadda ba ta buɗuwa, babu ita a cikin Ƙur'ani, amma sunan manzon Allah ke fayyace mana ita. Don haka ba yadda za ka yi ka bauta ma Allah ka ce kana Kala Kato, wai Allah haka bauta, a kana da shi dan bauta. Mutarraf yake cewa inna la nuridu bil qur'ani badala walakin nuridu man huwa a'lamu bil qur'ani minna. Mu ba muna son mu wa mu Qur'ani masanya ba ne, amma muna kai Qur'ani na ga wanda shi musanin Qur'ani. Don haka in aya ta zo sai a koma menene annabi ce da magabata, yadda annabi ya aikata, magabata suka kalla ga annabi ko suka aikata ko suka faɗa, shine abin da a manufar Allah ga wannan aya. Allah ta'ala ya samu gani. Wa ma'arifatul asrar shari'a, kuma da ita ce za a san asraran da ke cikin shari'a. Fajjam'u lahum bayna ta'alim al-ahkam, aka hada musu akan sanan hukumce hukumce na Qur'ani, wa ma fihi tanfiz al-ahkam, da kuma yadda aka sata da hukumce hukumcen, wa ma bihi tadrukul fawaidha, da yadda za a cimma fa'idodin da ke cikin wannan Qur'ani, wa samaratiha, da kuma fa'ida da ke ciki. Wa faqahu bi hadhihi al-umuri azima, suka tsayi ga waɗannan al'amura masu girma. Annabi tsaye al'umma ga wannan al'umura masu girma, jami'ul makhluqin, ga dukkan halittu. Wa kanu min al-ulama'i ar-rabbaniyin, sai al'umma suka san cikin malamai masana masu bautar Allah. Wa in kanu min qablu, kamin su zan cikin malamai al'umma a ce ga shakwa ne ga malam wane, duk zuwa manzon Allah na an ga san shi, kowa da rikitacce na, ba a san wani shak ba, a san wani ka wallahi mutumin katu gare da manzon Allah ya zo ba.
Na'am.
Amma san da manzon Allah bai ba mai cewa katu gare idan ba a san katun ba. Shine Allah ce wa in kanu min qablu, ko ne gabanin aiko manzon Allah, ai ba su hadha rasul, gabanin aiko wannan manzo, lafi dalalin mubin, suna cikin bata bayananiya. La ya'rifuna tariqal mawsul ila rabbihim, al'umma wasan hanyar za su saduwa zuwa ga ubangijinsu. Wala yuzakki nufusun wa yudhhiraha, babu mai tsarkake musu zukatansu da gyara musu halayensu. Kowa abin da rai ne gwada mai shine a daidai. Bal ma yuzayyinu lahum jahaluhum fa'aluhu, duk abin da jahilsu sai kawace musu yi to shi za a yi.
Walau naqidun zalikal uqulil alamin, ko da wannan abin ya saba ma hankalin talakan duniya, in dai kai jahilcin ka gwada ma ikaza, to haka za ka yi abinka. Je ka cikin ba ka gane ni'imar musulunci ni'ima ce, sai ka koma ko nan ka shiga gehen, ka shiga Neja, ka gaba kambare, mutum na dan uwanka in yanzu ya musulunta ya dawo ya satu wahi na ƙwarai, ba ka da manci da shiya. Amma sai ka gane an hude mai kunne, an hude mai lebo, an yi memi, an yi memi, an mace na tahiya tsirara. Matan sa ta waye, matansu suka zuwa daji su yi itace su fito a yi musu abinci. Haka Nuhawa suke in ba addini, haka Gwara suke in ba addini, haka Ibara suke in ba addini. Da kaga duk ko su kabilunsu suna ana kula da mace musulmata. Amma da babu addini, wallahi kina bakin daji ke ka faskare da kanki, ki yi noma ya kawo miji ci abinci. Kaga wannan kawai in ka isa kaga cewa musulunci ba karamar ni'ima na ba. Da tsarin rayuwa sai ya shirya gwamnati ta musamman mai firaminista da shugaban ƙasa. Shugaba gwamnatin kharijiyya namiji ya je ya buɗe abinci, gwamnatin dakiliya fa firaminista uwar gida, duk abin da ya shigo cikin gida ta ko ta sarrafa shi, ta kula da gida, ta kula da 'ya'ya, ta kula da sahiya ta waye, a tura su makaranta su dawo ga abinci an ƙare, an raba ma kowa aiki, sai a zo lahiya. Allah ta'ala ya samu gane abin da sawaba, Allah ta'ala ka mulada akai kurakure, Allah shi gafarta mana, bukatun mu kanana manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya a wannan ƙasa. Allah muna roƙonka agajinka da gudu maka taimakonka, Allah ka mana ita. Allah muna buƙatar sauƙi daga gare ka, Allah ka sauƙa mana. Allah muna cikin kuncin rayuwa, Allah ka mana agaji daga gare ka. Allah muna cikin damuwa, Allah ka yi walwale mu cikin damuwar mu. Harkar tsaro tana ƙara azara da wahala, Allah ka mana sauƙi daga gare ka ya Allah. Allah duk inda a cikin aminci Allah ka dawo da amincin su, wanda masu cikin aminci Allah ka kawo musu aminci. Allah abin da muka tsoro gidajenmu da hanyoyinmu Allah ka yaye mana suwa. Allah ka ba mu aminci ga hanyoyinmu da gidajenmu da ko ina namu. Allah ka tsare mu ga garuruwanmu da ko ina namu. Allah ka yi mana fatahi da agaji da gudunmawa da gare ka. Allah ka tsare mu ga waɗannan halaye da muke fama suwa, masu wannan hali da mataimakansu da masu goyon bayansu. Allah ya suna shirya, Allah ka shirya mana suwa. In ba shiryawa Allah ka maganin su gare ka mai da wuya. Allah, Allah sun gagare mu sun yi ƙarfin mu. Allah sun gagare ka sun yi ƙarfin mu. Allah ga su gare ka, Allah ba su kanka ba, Allah ka ma kai mana maganin su. Allah ga wajen ka, Allah ba komai na ba, Allah ka darka kai mana suwa. Da duk wanda adda hannu na daka da na waje, na gida da na ko'ina, Allah ko jami'in tsaro ko civilian ko ɗan siyasa ko na waje ko na gida adda hannu ga wakacin zarafi aka al'ummar mu, Allah kai mana maganin shi. Allah ka darka kai mana shiya. Allah ka sa ya zama tarihi. Allah ka isa mana gare su. Allah haka wannan abin hitira ce haka kuma Allah ka kasance umarnin wannan abin. Allah ka kawo mana gudunmuwa da agaji da gare ka ya Allah. Al'umma mu da aka cin amana su ana yi, Allah ka sa mu san ciwon kanmu. A tashi tsaye kowa ya bi abin da ka kare kai ne, kan ku ji ruguguwa, kowa ya kare kai ne. Wai sun ce a barci haka nan ko ku yi hankuri, wallahi kowa ya kare kai ne, kowa ya bi abin kare kai ne, wallahi gwamnati ta kare kanku. Allah ta'ala ya samu gani.